Akwai wani babban ɗan kasuwa mai dukiya da gaskiya. Wata rana ya fita tafiya don kasuwanci a wata ƙasa mai nisa. Bayan ya gama harkokinsa, yana kan hanyarsa ta dawowa gida a kan dokinsa, sai rana ta yi zafi sosai. Ya sauka a ƙarƙashin wata bishiya ta kuka don ya huta, ya ciro dabinon da ke tare da shi ya ci, sannan ya rinƙa jefar da ƙwallon dabinon ta bayansa. Bayan ya gama, ya tashi zai yi alwala, farat ɗaya sai ga wani ƙaton aljani ya bayyana a gabansa, yana huci kamar wuta. Aljanin ya daka masa tsawa, "Tashi in kashe ka, kamar yadda ka kashe ɗana." Ɗan kasuwa ya firgita, ya ce, "Ya shugabana, ta yaya na kashe maka ɗanka bayan ban taɓa ganinka ba?" Aljani ya ce, "Lokacin da kake cin dabino, kana jefar da ƙwallon, ɗaya daga cikin ƙwallon ta samu idon ɗana wanda yake wucewa ta kusa da kai. Ta kashe shi nan take, don haka jinin ɗana ya zama dole a kanka." Ɗan kasuwa ya fashe da kuka. Daga nan ya roƙi aljanin ya bar shi ya tafi gida don ya raba dukiyarsa ga iyalinsa, ya biya basussukan da ake binsa. Sannan ya yi alƙawarin dawowa bayan shekara ɗaya domin a kashe shi. Aljanin ya amince bayan ya sa shi rantsuwa da sunan Allah. Bayan shekara ɗaya, ɗan kasuwan nan ya dawo wurin da suka yi alƙawari da aljanin nan. Yana kuka yana jiran mutuwarsa. Yana nan zaune sai ga wani tsoho ya zo wucewa da wata barewa. Ya tambayi ɗan kasuwa me ya kawo shi nan. Ɗan kasuwa ya gaya masa labarinsa. Tsoho ya ce, "Wallahi ba zan tafi ba har sai na ga me zai faru tsakaninka da wannan aljani." Suna nan zaune sai ga tsoho na biyu da ya zo da karnuka biyu baƙaƙe. Shi ma ya tsaya domin jin labarin. Bayan kaɗan sai ga tsoho na uku ya zo da alfadari. Ba zato ba tsammani sai ga ƙasa ta tsage, hayaƙi ya fito, aljani ya bayyana da takobinsa yana shirin sare kan attajirin nan. Tsoho na farko mai barewa ya matsa kusa da aljani ya ce, "Ya sarkin aljanu, idan na baka labarin abin da ya faru tsakanina da wannan barewar, za ka yafe wa ɗan kasuwan nan kashi ɗaya cikin uku na jininsa?" Aljani ya ce, "Na amince." Tsohon ya ce, "Ya sarkin aljanu, wannan barewar da kake gani tana nan a matsayin matata kuma ‘'yar uwar mahaifina ce. Na zauna da ita tsawon shekaru 30, amma Allah bai ba mu haihuwa ba. Saboda ina son zuri'a sai na auri wata baiwa wadda ta haifa mini ɗa namiji kyakkyawa. Ɗana ya girma ya zama saurayi abin alfahari, amma matata ta farko, wannan barewar da kake gani, sai kishi ya makantar da ita. Ta koyi sihiri a ɓoye. Wata rana na fita tafiyar kasuwanci mai nisa. Ta yi amfani da wannan dama ta yi asiri ta mayar da tilan ɗana ya koma saniya. Ita kuma mahaifiyarsa, wato baiwar nan, ta mayar da ita sa. Lokacin da na dawo, ta gaya min cewa wai baiwar nan ta mutu, shi kuma ɗana ya gudu ya ɓace. Na shiga baƙin ciki mara iyaka. Bayan watanni sai ranar sallah ta kewayo. Na ce a kawo mini sa zan yi layya. Sai aka kawo mini wannan sa wadda ashe mahaifiyar ɗana ce. Lokacin da zan yanka shi sai ya fara kuka yana gurnani kamar yana neman taimako. Jikina ya yi sanyi. Na kasa yanka shi. Haka ma lokacin da aka kawo mini saniyar wadda ashe ɗana ne, sai ta dinga goga jikinta a jikina tana kuka. Daga ƙarshe sai dai na yanka saniyar nan, wato ɗana. Amma lokacin da aka cire fatar sai muka ga ƙashi ne kawai, babu nama. Na ƙara shiga ruɗani. Daga ƙarshe na kai sauran naman wajen ‘yar wani mai magani a ƙauye. Yarinyar tana ganin saniyar nan sai ta fara kuka, sannan ta yi dariya ta ce mini, "Wannan ba saniya ba ce, ɗanka ne da aka yi wa sihiri." Ta taimaka mini ta fesa masa wani ruwan addu'a. Nan take ɗana ya dawo mutum. Na yi murna sosai. Sai na roƙe ta, kamar yadda kika ceto mini ɗana, ina so ki mayar da matata wadda ta yi wannan aika-aika ta zama dabba domin ta ɗanɗana raɗaɗin abin da ta yi. Yarinyar ta amince Ta mayar da matata wannan barewar da kake gani a tare da ni yanzu. Aljani ya jinjina kai ya ce, ya yafe kaso ɗaya cikin uku. Sai labarin tsoho na biyu ya ce, ya sarkin aljanu, waɗannan karnuka biyu da kake gani ‘'yan uwana ne na jini, ubanmu ɗaya uwanmu ɗaya. Bayan mahaifinmu ya rasu ya bar mana dukiya mai yawa, muka raba kowa ya ɗauki gadonsa. Bayan wani lokaci babban wanmu ya kwashe dukiyarsa ya tafi ciniki wata ƙasa. Can sai ya yi asara ya dawo gida yana bara. Ba shi da ko takalmi, na tausaya masa na ba shi rabin dukiyata ya sake tafiya. Bayan shekara ɗaya shi ma ƙaninmu ya tafi ya dawo shi ma ba shi da komai, na sake raba dukiyata na ba shi. Daga ƙarshe suka matsa mini lallai mu tafi kasuwanci tare a cikin teku. Na amince na kwashe sauran dukiyata muka shiga jirgin ruwa. A can na haɗu da wata yarinya kyakkyawa wadda take sanye da tufafi na talakawa. Ta roƙe ni in aure ta don Allah. Na tausaya mata, na aure ta, ashe ita ma aljana ce ta kirki, amma ban sani ba a lokacin. ‘Yan uwana ganin na samu dukiya kuma na samu mace kyakkyawa sai hassada ta kama su. A wani dare muna cikin bacci ni da matata a cikin jirgi, sai suka ɗauke mu suka jefa mu a tsakiyar teku don mu mutu su mallaki dukiyata. Amma ashe matata aljana ce, ta ɗauke ni ta fito da ni tudu. Ta fusata ta ce za ta kashe ‘yan uwana. Na roƙe ta don Allah kada ki kashe su. Su dai ‘yan uwana ne. Ganin yadda nake da haƙuri sai ta ce to zan mayar da su karnuka na tsawon shekara 10 domin su yi nadama. Waɗannan su ne karnukan nan ya sarkin aljanu. Suna tare da ni ina ba su abinci kuma duk inda zan tafi muna tare. Aljani ya jinjina kai ya ce lallai wannan labarin ya fi na farko ban mamaki. Na sake yafewa wannan ɗan kasuwan kaso ɗaya cikin uku na jinin ɗana. Sai tsoho na uku wanda yake ɗauke da alfadari shi ma ya ce, ya sarkin aljanu, wannan alfadarin da kake gani matata ce. Wata rana na dawo gida daga tafiya ba zato ba tsammani, sai na tarar da ita tana tare da wani bawanmu a cikin ɗaki suna aikata masha'a. Ganin na kama su sai ta firgita ta ɗebo ruwa ta fesa mini tana cewa fita daga siffar mutum ka koma kare. Nan take na koma kare. Na gudu zuwa gidan wani sarkin fawa kusa da wata mahauta. Yarinyar mahaucin tana ganina sai ta rufe fuskarta ta ce wa mahaifinta, Baba, me yasa kake shigo da namiji gidanmu? Mahaucin ya yi mamaki ya ce, wannan ai kare ne. Yarinyar ta ce a'a ba kare ba ne. Matarsa ce ta yi masa sihiri, amma ni zan iya yi masa magani. Ta ɗebo ruwa ta fesa mini. Na dawo mutum kamar yadda nake. Ta bani wani ruwan daban na magani ta ce, idan ka koma gida, ka fesa mata wannan ruwan, sannan ka faɗi dabbar da kake so ta koma. Ai kuwa ina zuwa gida na same ta tana murna. Tana tunanin na ɓace, sai na fesa mata ruwan nan na ce, koma alfadari. Shi ne wannan alfadarin da kake gani, ya sarkin aljanu. Ina tare da ita har yanzu domin ta ci gaba da ɗanɗana sakamakon abin da ta yi mini. Aljani ya bushe da dariya mai ƙarfi ya ce, na yarda wannan labarin ya fi na kowa ban mamaki. Na yafe wa ɗan kasuwan nan attajiri dukkanin jinin ɗana saboda ku. Darasi a wannan labarin shine, duk wanda ya ƙulla sharri shi zai koma kansa, kuma duk wanda ya yi gaskiya Allah ba zai taɓa barinsa shi kaɗai ba, sai Allah ya taimake shi. Ku danna mana subscribe a wannan channel tamu domin mu ji ƙwarin gwiwa kawo muku irin waɗannan labaran. Akwai labarai ƙayatattu in har kun ba mu goyon baya insha Allahu za ku same su. Ni ne naku Aminu AZ. Na gode.